Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 24. Hayatuddin bai tashi gane barnar da ya tafka ba sai bayan awa 2 bayan ya dawo hayyacinsa daga mayen da ya shiga. A iya tsawon rayuwarsa bai taɓa nadamar shaye-shaye da kuka irin wannan ranar ba, don buga kansa ya dinga yi a garu yana kuka da kaicen rayuwarsa a bisa abin da ya yi min. Shine ya yayyafa min ruwa na farfaɗo, ya durƙusa gabana ya dinga kuka yana roƙo na afuwa da gafara. Wai bai taɓa tunanin ni ce ba, idanunsa Salma suka gani ba ni ba. Shi dai ya san ya lakaɗa wa Salma duka ta bar gidan tana kuka, sai kuma ya ga shigowa ta, wai ya ɗauka Salman ce ta dawo, shi yasa ya far min ya yi min wannan wulaƙancin. Ya dinga roƙona na rufa masa asiri, ba zai sake shan giya ba daga ranar irin ta yau, ya tuba. Haka na ɗauki zanina na ɗaura wanda ya fincike a jikina, ina ta kuka kamar zan mutu. Gaba ɗaya jikina da ƙasa na masifar ciwo suke min. Haka na rarrafa na fito ina kuka har waje. Dinibi ya biyo ni yana kuka da bani haƙuri, amma na kasa magana. Da ƙyar na samu motar da ta kai ni gida, na shiga gidan a gwale cikin kuka da firgici mai tsanani. Asiya na gani na a hakan zuciyarta ta bata wani abu ya faru. Tun hawaye ya zubo mata mai tsananin zafi, cikin raunin murya ta ce min, tunda na ganki a haka na tabbatar da cin amana ta huɗu ta tabbata bayan Shamsuddin Mukhtar da Adam. Yau na tabbatar kin lalata wa Hayatuddin rayuwarsa, kaico da babbar rayuwarsa irin taki Halima. Na fashe da kuka ina girgiza kai na ce, wallahi Asiya, tuni na yi nadama, yau din ma Hayatuddin ne ya yi min fyaɗe. Kallon da take min ne ya katse min magana ta, na tabbatar da tana da ikon ɗaukar raina da ta kashe ni har lahira a wannan lokacin. Girgiza kai kai ta yi ta ce mini, insha Allahu Allah zai sake baki damar cin amanar mutane daga yau ba, da yardar Allah ƙarshen cin amanar ki ya zo ƙarshe, Allah ya kusa nuna miki iyakar ki. Sannan ta juya ta shige cikin ɗakin ta tana matsanancin kuka. Wannan shine mafarin samun cikin Amir, wanda ya kasance ɗa ga Hayatuddin ba tare da shi Hayatuddin din ya san Amir ɗansa ba ne. Da muka fahimci ina da ciki, Anwar ya yi ta murna, ni ma kuma sai na tsinci kaina da son cikin, har na ta burin na haifi mace tunda duk maza ne da ni. Da na faɗa wa Anwar burina akan cikin nan da nan da nan na ga ya ɓata rai, wai shi baya son haihuwar mata, gara in ta haifa masa maza. Ni ta mamakin hakan, amma na share kawai. Allah kuwa ya yaba wa Anwar abin da yake so, na haifi Amir. Lokacin Anwar ya yi ritaya, ya daina fitowa a fim, sai dai ya zama mai shiryawa, producer, sannan kuma ya faɗa harkar siyasar da siyar da motoci. Har kuma lokacin Dini A bai taɓa dawowa ƙasar nan ba sai yanzu da ya zo kuma ya tarar da wannan fallasa. Yau kimanin shekara 10 kenan da haɗuwar Amir, amma har zuwa wannan lokacin sirri na bai bayyana ga kowa ba, kuma ban sake yin wani cikin ba, duk da dai Anwar yana yawan yi min zancen, amma ba kamar da ba. Na san wannan ranar za ta zo, amma ban yi tsammanin ta yanzu ba, duk da na ɗauki lokaci da shekaru masu yawa cikin saɓawa Ubangiji. Na yi shiru ina kallon mutanen da ke zagaye da ni, kowa da irin kallon da yake ma. Mahaifiyata kallo na kawai take, kunnuwanta sun kusa kurumcewa da wannan mummunan labari da na bayar. ‘Ya'yana suna kuka suna kallon Anwar da jin ɗacin ba shine mahaifinsu ba. Mutumin da ya yi musu komai a rayuwa, ya nuna musu so wanda ba algus a cikinsa, wai su ɗin shegu ne da samar da su ta gurɓatacciyar hanya. Wannan wani babban bala'i ne mai kama da rugujewar rayuwarsu. Ban bari kowa ya yi magana ba, na ɗora da cewa komai ya ƙare, cin amana ta ƙare, sai girbar abin da na shuka a yau. Duk ku sani Shamsuddin shine mahaifin Yasir kuma ya san da hakan. Mukhtar shine mahaifin Aslam kuma ya san da hakan. Adam shine mahaifin Mukarram amma bai san da hakan ba sai yau. Hayatuddin shine mahaifin Amir kuma shi ma bai san da hakan ba sai yau. Amma Asiya ta san komai, ta san duk abin da ya faru a duniya ta, daga Allah sai ni sai ita. Anwar ya yi min komai a rayuwa, amma na zaɓi na ci amanarsa ni da abokansa da sunan taimako. Ga mahaifiyata, ga Asiya amanata, ga 'ya'yana, ga abokan mijina, ga yayana, ga Dr. Mansur wanda ta silarsa komai ya warware a yau, ga kuma Anwar wanda gaba ɗaya cin amanar ruhin ta ta'allaka a kansa. Malam Liman, dalilin kirawo ka wannan zaman domin ka san duk abin da ya faru a matsayinka na alƙali. Ina so a kai ni kotu domin a yanke min duk wani hukunci da ya hau kaina. Ragowar mutanen da muka aikata laifin tare da su, idan sun amince a kai mu kotu tare da su don yanke musu hukunci, to ina jiran su biyo bayana. Idan kuma sun zaɓi su je lahira da ɗimbin laifukan su, wannan zaɓin su ne. Yaran suka fara kallon abokan Anwar da na ambata a matsayin mahaifansa, ana kallon kallo. Babu wanda baya kuka da nadamar sani na a rayuwa. Asiya kuka take kamar idanunta za su tsiyaye. Yau ga ranar da take jira ta zo, ranar da kullum idan ta yi sallah sai ta roki Allah ya gaggauta zuwanta, amma bata san dalilin da Allah ya jinkirta ta ba sai yanzu. Abin da ta sani kawai shine shi Allah mai hikima ne da basira, ya fi kowa sanin dalilin da ya jinkirta fallasar sirrin zuwa yau.
Kamar haɗin baki, gaba ɗaya gurin suka haɗa baki wajen ambatar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" cikin gigica da jin wannan mummunan labari na cin amanar da na yi. Basu ankara ba suka ga Anwar ya faɗo ƙasa cikin sujjada ga Ubangiji, yana wata irin kabbara da mungun ƙarfi har sai da goshinsa ya daki tiles ɗin da ke falon. Cikin sakan 2 jini ya balle a goshin ya wanke masa fuska saboda buguwar da goshinsa ya. Gaba ɗaya kowa ya miƙe a razane a sanda Anwar ya ɗago da kansa cikin gigita da kuka mara misali. Bai damu da jinin da ke zuba a goshinsa ba. A slow ya juya ya kalli gabas ya fara wasu irin maganganu da suka firgita mu dukanmu cikin kuka da raunin zuciya. Allah kai ne Allah, Allah kai ne ka halicce mu mu bayanka, kuma kana kallon duk abin da muka yi, ko da ko mun ɓoye wa duniya. Yau an ci amanar ruhi na kamar yadda an ci amanar ruhin wasu. Allah mai sakayya da juya al'amura, manzon Allah ya yi gaskiya. Kamata dina tudan, duk abin da ka yi a rayuwa kai ma sai an maka sada. Sadaka Rasulul Karim, duk wayona da dabara ta, ashe Allah zai mini mungun kamun ban ankara ba, ni ma mai cin amana ne kamar Halima. Ina so kowa a cikin ku ya buɗe kunnuwansa domin ya saurari irin labarin cin amanar ruhin da na tafka a duniyata. Wani tashin hankali ya ƙara rubto mana, bala'i ya bala'i, masifa tai masifa, amma haka muka mai da hankalin mu kan Anwar tamkar zautattu domin kowa ba shi da natsuwa. Anwar ya fara magana cikin kuka da tsananin rauni tare da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.